Baƙar Saƙa, littafi na 7. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi Rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Baƙar Saƙa, littafi na 7, yayin da a littafi na 6 muka dakata daidai inda Salma bata san lokacin da ta amsa mishi da to ba. Hakan ba ƙaramin yi mishi daɗi yayi ba, don sai da haƙoransa suka bayyana. Ya yi mata sallama ya juya ya tafi abin shi, ita kuma ta nufi cikin gidan. Tunda Salma ta koma gida ta nemi kuzarinta ta rasa, inda shi shin me ke shirin faruwa da ita ne. Tun Anti Safina tana jajanta mata surutu, tana janta da surutu har ta gaji ta ƙyale ta, don ta lura hankalinta gaba ɗaya ma baya kanta. Gaba ɗaya tunanin Salma na kan mutumin. Lallausan muryar shi tare da firgitattun idanuwansa su suka sake ƙarawa sawa ta ji wata irin kasala na ƙara sako mata. Daga ƙarshe ta yanke hukuncin sanar da Anti Safina komai akan mutumin. To, a gurin muka dakata. Tunda dai ta ce za ta sanar da shi, ni kuma Abubakar Sadiq namiji 1, wato S namiji, na ce muku mu dakata a gurin. To mun samu gaba da za mu ci gaba ba tare da ɓata lokaci ba. Kamun nan saƙonni da yawa da suka shigo, ku bani lokuta kaɗan. Wata ma daga ciki ta ce ta tura saƙonni sun kai ko 5 ko 4 ba ta taɓa ji an karanta ba. Ki haƙuri ko? Saboda saƙonnin suna zuwa ne wasu lokuta a wani lokaci inda ya kamata a ce an ajiye shi kawai. To, ki kwantar da hankalinki. Saƙon kenan ajiye. Kuma duk wadda ta turo saƙo in dai har ya kai a ajiye za a ajiye, in ya kai a karanta a mata rifile za a mata rifile, in ya kai duk yadda kike tunani in ya kai ki ji shi za ki ji. Kamar yadda na faɗa muku lokaci ne, amma ku ɗan ƙara haƙuri kaɗan ko, saboda ina ɗan wasu abubuwa wanda ba za a rasa ba. Daga nan na kammala in Allah ya so yarda kowace za ta samu. Kamun nan zan yi amfani da wannan saƙo saboda saƙon sun fito wurare da yawa. Akwai waɗanda suke kira a waya, akwai wanda kuma suke magana. Nake ce musu to su kwantar da hankalinsu saboda yanayin rayuwa. Za a tunatar da wasu, wasu kuma za a koyar da su. Wato abin da ya shafi niyya, abin da ya kama niyoyin sallah da wanka. Suna magana ne akan na wanka, to har na sallah za a gaya musu, tunda da yardan Allah duk mutumin da ka je na magana akan niyyar wanka, na tabbata niyoyin sallah akwai ƙarancin su. Saboda haka ga su nan zan kawo muku kamar yadda na yi alkawari. Yawwa, ga waɗanda ba su sani ba su sani, ga waɗanda kuma suka sani tunatarwa. Yadda ake yin niyoyi kamar yadda na faɗa ɗin. Nawaitu salatu zuri fardan iktida'an bil Imam. Nawaitu salatul asri fardan iktida'an bil Imam. Nawaitu salatul maghribi fardan iktida'an bil Imam. Nawaitu salatu isha'i fardan iktida'an bil Imam. Nawaitu salatu subhi fardan iktida'an bil Imam. Nawaitu salatu juma'ati fardan iktida'an bil Imam. Nawaitu salatu shafa'i wal witr. Gyara. Shi a nan gurin kun san dai sallah ce ba ta farilla ba, saboda haka ba za a ce fardan ba ga ɗalibai. Nawaitu salatul tarawih shi ma ba farilla ba ne. Nawaitu salatul idil fijir, sallar da za mu yi kenan in Allah ya nufa. To, sai kuma wankan janaba kamar yadda na sanar da ku, kamar wanda kuma in ce aka yi tambayar domin sa, wato shine wankan janaba. To, wankan janaba yadda ake yin ta, oke dama niyya kuka tambaya ba, to ga yadda ake niyyanta. Nawaitu gusular janabati fardan rafa al hadasil akbar. Wato inda Hausa zaki in ya baki wahala shine kin yi niyyan gusar, kin yi niyyan wankan janaba farilla domin gusar da babbar dauɗa da ƙarama. Kin gane? To Allah ya ganar da mu. Sai kuma kaman jini wanda ya zama mace na ciwo, yadda zaki amfani, zaki ce nawaitu gusulun nifasi fardan rafa al hadasil akbar. Sannan sai wannan shi kuma nawaitu gusulun istihadati sunnatu, wato na biki kenan ko? To wannan kenan. Allahu a'lamu, Allah ne masanin daidai. Kamun nan wani tunatarwa, karki amfani da ki ce dan na faɗa miki shine babu, ki je ga malami shine abun da yafi miki daidai. Kin gane? Amma waɗanda suke tambaya na tabbatar ba su sani ba ne, za ki iya fara amfani da hakan.
Amma ki koma makaranta shine don ba a bauta ma Allah ba tare da an san shi ba, kuskure ne babba. Dan kamun ka bauta masa ka san shi tukun. Dan kana bauta masa ba ka san shi ba, wahala kake, ba zan ɓoye miki ba. Saboda haka ba a girma da ilimi. Ba zan manta wani tarihi ba, hadisi ne wanda ina ga kamar in ba na manta ba, annabi ne yana tafiya sallallahu alaihi wasallam tare da sayyidina Abubakar ko, sai suka haɗu da wani tsoho dattijo yana sassaƙa, yana farko dai yana karatun Fatiha ko yana koyon baki dai, ina ga alif an baki wa wuzale yake koya da allansa. Dattijo ne ya tsufa sosai. Sai sayyidina Abubakar ya ce, ya manzan Allah, kalli wannan lokaci ya kure masa. Sai ce a'a, lokaci bai kure masa ba. Bayan sun tafi sai suka sake haɗuwa da wani tsoho shi ma yana sassaƙan gonki ko ganga amin, yana gyara ganga. Na taɓa jin hadisin da daɗewa, yana gyara ganga, yana gyara ta. Tsoho fa ya tsufa futu-futu da shi yana gyarawa. Kawai sai suka kalle shi, suna kallon sa, sai annabi ya ce masa, to kaga wanda lokaci ya kure ma. To kun ga wannan hadisin abin da take koyar da mu shine ilimi babu babba ba yaro. Dan da kika haifa zai iya koyar da ke, ba wai kuskure ba ne. Dan da kika haifa zai iya karantar da ke, ba kuskure ba ne. Saboda in kika yi la'akari da waɗanda suke da karatun kaɗan ne, amma yanzu ilimi yayi yawa amma aiki da shi yayi kaɗan. Saboda haka me yasa kika ji kowa fatan sa yake kyakkyawan ƙarshe? To ai wannan shine kyakkyawan ƙarshe din. A lokacin da ka kai mataki wanda kana tare da Ubangijinka, to daidai kenan ai, sai ka tafi kana tare da shi. To saboda shi Allah mutum ne wanda astaghfirullah, shi Allah baya ba shine mutumin da baya gudun, shine wanda baya amin, shine wanda baya gudun bawansa, shine wanda duk duniya duk komai a rayuwanka zaka yi in dai har baka masa shirka ba, ka koma gare sa. In ka tafi zai ce shikenan bawana ya tafi ya guje ni. In ka dawo ko me ka aikata masa in baka masa shirka ba, ka roƙe shi gafara tsakaninka da shi, zai ce bawana ya zo gare ni yana neman gafara a gare ni, zai yadda da kai, zai karɓe ka hannu biyu. Shi kaɗai ne shi ne zai ma wannan. Saboda haka ko me kike yi ko me kake yi, kar ka ce wai shedan yayi tasiri a ranka, ka ce wai kai ka riga da ka san Allah ma ba zai yafe maka ba. Subhanallahi, a'udhu billahi. Wa ya faɗa miki? Shi Allah yana gafara, Allah mai gafara ne. Saboda haka mu koma ga Allah. In ka koma ga Allah da zuciya ɗaya, shi Allah a kodayaushe yana karɓan bayinsa. Daga lokacin da ya koma gare shi zai karɓe ki. Saboda haka in ka koma gare shi ka roƙe shi, shi mai yafiya ne, shi mai gafara ne. Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. Amin summa amin. Sannan kuma wani hanzari ba gudu ba, haukun muna abun da muke so a ƙasar nan, kuma mu ce Allah ba zai jarabce mu ba. To duk abin da kika sani kike yi ko kake yi, idan dai har kin san kina yi na saba ma Allah ne, to ki sani in dai har kika sauka kan hanya, wallahi komin daren dadewa, idan baki tuba ba, in kina rayuwa haka Allah zai jarabce ki. Eh, kana rayuwa kowane irin rayuwa kake, Allah zai iya jarabtan ka, amma fa ka sani in ka kiyaye shi, jarabtan da zai ma akwai bambanci da kuma wanda baka kiyaye shi ba. Allah Ubangiji ya ba mu ikon cinye jarabawa, saboda shi kadai ne zai baka dama kai haka, kuma shine Allah shine wanda zaka roƙa ya yafe ma, kuma ya manta ba zai taɓa tuna ma wannan abun ba, ya wuce, ya yafe ma. Allah kenan wanda ya halicce mu kuma mai son mu. To za mu iya ci gaba da labarin mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a ladan, abin da muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Gaskiya fa labarin mu nan yau ake yin ta, wai yau ake yin ta. Tab, lallai kan akwai babban magana. Jin abin da Salma ta faɗa mata bai wani ba ta mamaki ba, domin kallo ɗaya ta yi mata kuma ta yi mishi ta san ba wai Salma ba. Mutumin ya isa ya sace zuciyar duk wata matashiyar budurwa wadda take jin kanta ta isa. Uwa uba kuma akwai natsuwa da kamun kai. A kallo ɗaya da ta yi mishi ta san hakan. Sannan launin jikin shi da kyan fatar shi da shigar shi sun ƙaryata wahalar da suturar shi ta nuna. Anti Safina ta mirgina kai tare da faɗar, babu damuwa Salma, ki bar shi ya zo ɗin.
Dan ba a san inda rana ke faɗuwa ba, sai dai ki natsu sosai ki fahimci da me ya zo wurinki. Idan kin yarda da shi, sai ki yi wa dakta magana. Salma ta amsa da to, anti. Sannan suka ci gaba da yin wata hira wanda ya kamata. Misalin ƙarfe 8 na dare, mai gadi ya bugo wayar tafi da gidanka ya sanar da Anti Safina Salma na da bako a ƙofar gida. Tana kashe wayar ta nufo ɗakin Salma. A tsaye ta same ta gaban madubi tana naɗa kallabin jallabiya a kanta. Anti Safina ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon Salma kafin ta ce, "Ki je, ga bakon ki can ya zo. Idan kuma kun gaisa ya yi miki ɗin, sai in yi wa dakta magana ya rinka shigowa cikin gida." Murmushi kawai Salma ta yi, ta ajiye turaren hannunta, ta juyo suka jera da Anti Safina suka fice, tana faman zuzzuta kyan da Salmar ta yi a wannan lokacin. A harabar gidan Salma ta same shi tsaye a gefen mashin ɗin shi, ya haɗe hannuwan shaƙi ya zuba wa hanyar tahowar ido. Salma ta je tamkar ta zuba da gudu saboda hasken idanuwansa masu kama da walƙiya. Muryarta a shaƙe ta yi sallama a lokacin da ta iso inda yake, sai da ya lumshe idanuwansa ya buɗe a lokaci guda kafin ya amsa mata sallama tata da shakkiyar muryarsa. Salma ta sadda kanta tana wasa da 'yan yatsun hannunta tare da faɗar, "Sannu da zuwa." Kin amsawa yi, abin da ya sa ta ɗago manyan idanuwanta ta dube shi, suka yi four eyes. Matsowa ya yi dab da ita, ya riko 'yan yatsun hannun nata waɗanda suka sha jan lalle suka yi jawur gwanin ban sha'awa. Muryarsa a yaƙe ya suma faɗar, "Me yasa kike son yi mini rowar kallon idanuwanki, Salma? Na rantse miki da Allah, suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke ɗaukar hankali na tare da ke. Ki yarda da ni, Salma, wallahi ban taɓa jin wata mace ba bayan ke. Ke ce mace ta farko da zuciyata ta fara so, kuma ke ce mace ta farko da na ji na amince kuma na yarda in haɗa rayuwata da tata. Dan Allah Salma, kada ki ce ba kya sona. Ki yarda da ni, wallahi burina a yanzu shine in haɗe rayuwata da taki ta yanda za mu rayu dare da rana. Ki amince da ni, na roƙe ki." Yadda yake ta faman magana babu ƙaƙƙautawa tamkar zai fashe da kuka, shi ya ƙara karyar da zuciyar Salma. Ta zame hannuwanta daga jikin nasa tare da magana cikin rawar murya, "Dan Allah ka gafarce ni, ba wai son ka ne bana yi ba, sai dai ina matuƙar jin tsoron rashin tabbacin ɗorewar soyayyarka da ka ambata kana yi mini daga gare ka. Ka sani ka cancanci da na soka, domin kai ne irin mijin da duk macen da ta same ka za a shafe fiye da shekara 50 ana mata murna. Don haka idan soyayya ta kullu a tsakanina da kai, ni ce da riba, domin ba kowa ba ce Salma face kaskantacciya mai tsananin rauni." Ya yi sauri rufe mata baki da tafin hannun shi tare da faɗar, "Kar ki sake ki ƙara furta waɗannan maganganu masu ɗaci, Salma. Ki sani ni na ganki ina so, kuma ƙaskanci ko rauni na yi miki alkawarin ba zai rage ki da komai ba a cikin zuciyata. Ni dai bukatata shine ki so ni. Idan kika so ni Salma, bukatata ta biya duniya da lahira." Murmushi ta yi wanda ya tilasta wa hawayen da suka taru a idonta cikin ƙwarin idanuwanta zubowa. Cikin rawar murya ta suma faɗar, "Shikenan, na amince da soyayyarka a gare ni, kuma ni ma zuciyata ta yarda da na soka, da fatan ba za ka juya wa soyayya ta baya ba, duk wuya kuma duk rintsi. Wallahi na yi mamakin wannan alkawarin, Salma. Ki yarda da ni, ni mutum ne mai gaskiya da amana. Wallahi ba zan taɓa cutar da ke ba ko na yaudare ki. Idan kuma har na aikata hakan, to Allah ya saka miki inda ba na zato, ta inda ba na zato Allah ya saka miki." Salma ta zaro ido tare da faɗar, "Me ya zafi haka haka?" Murmushi kawai yayi ba tare da ya bata amsa ba. A daidai lokacin ne kuma motar Mahmud ya danno kai cikin harabar gidan. Daga Salma har shi suka bi motar da kallo don ganin yadda ta haske su. Kai tsaye suka wuce. Wuce su yayi ya nufi rumfar adana motoci ya faka motar, sannan ya fito nufi cikin gida ba tare da ya dubi inda suke ba. Ganin yadda jikin Salma ya matuƙar yin sanyi ya sa shi takowa dab da ita tare da faɗa, "Lafiya dai, Salma?" Da sauri ta mai da kallonta akan shi tare da faɗar, "Babu komai." Kai ya girgiza mata tare da faɗar, "Ban yarda da ke ba. Wane ne wancan da ya shiga cikin gidan nan yanzu?" Wani ɗan yaƙe ta yi kafin ta ce, "Yayana ne." Zuba mata ido ya na ‘yan wasu daƙiƙu har sai da ya lura ta so matsarguwa, sannan ya ɗauke kanshi tare da faɗar, "Yayanki ne, amma na ga daga zuwan shi kina neman ki fita hayyacinki." Saurin kallon shi ta yi lokaci ɗaya kuma ta sadda idanuwanta tare da faɗar, "Kada ka zarge ni don Allah, wallahi matsayin yaya yake, kuma kaga bai dace ka kai bai dace ba kawai rana tsaka ya zo ya gani ina zance ba tare da izinin shi ba."
Shiru yayi, ya sadda idanuwan shi ƙasa tare da zura hannuwan shi cikin aljihu da dama. Dama wani ɗan nazari yake na tsawon wasu 'yan daƙiƙu kafin ya ɗago ya dube ta. Salma, kin amince na zo gidanku na nemi izinin aurenki gobe? Da sauri ta zaro idanuwanta a waje tana kallon shi, cikin yi wata irin juyawa cikin ta ya juya. Ta mirgina kai tare da faɗar, me yasa za ka yi saurin yanke hukuncin alhalin baka san ko wace ce Salma ba? Baka Is enough, Salma, is enough, is enough. Ko ma wace ce ke, ba shine abin da ke da muhimmanci a yanzu ba. Domin tun da har na ganki ina so, to ki sani mutum aljan ko wata tawaya ta rayuwa bata isa ta sa na daina son ki ba. Sai dai idan har babu numfashi a kirjina. Don haka idan har kin san ban shiga haƙƙinki ba, to ki amince min kawai abin da nake so daga gare ki. Salma ta yamutsa baki kafin ta ce, shikenan, na amince. Tsabar jin daɗi da farin ciki kamar ya taka rawa saboda murna. Ita Salma ma dariya ya bata ba kaɗan ba, domin gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Bayan ya karɓi lambar ɗin wayarta ne ya tafi da zummar idan ya koma gida zai kira ta a waya su yi night call. Lokacin da Salma ta koma gida, a falo ta samu Anti Safina. Tana ganin shigowar Salma ta yi saurin tashi ta nufo tare da ɗora yatsan ta kan leɓe, alamar kada Salma ta yi magana. Hakan ya sa gaban ta ya yanke ya yi wata mummunar faɗuwa. Ta bi bayan Anti Safina wadda ta riko hannunta suka nufo falon Salmar. Suna shiga Anti Safina ta saki hannun ta, murya ƙasa ƙasa ta ce, maza ki shirya ki kwanta, yanzu Mahmud ya shiga ɓangaren shi. Ya kusa awa yana tsiya. Ya yi mini ruwan faɗa akan a barki. Me yasa na barki ka fita zance? Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Salma tamkar zai cinye ni. Don haka ki sauri ki kwanta in taushe shi kafin zuwa safe. Don yanda na gan shi a birkicen nan yanzu na san kuka haɗa ido dukan ki sai yayi. Sai dai safe, sai da safe. Ta juya da niyyar fita, Salma ta yi sauri riko hannunta, juyowa ta yi tare da faɗar, me aka yi me? Me aka yi me? Muryar Salma na rawa ta ce, ban san haka abun zai kasance ba anti. Anti Safina, har na amsa mishi zai zo gobe bayan sallar magariba ya tambayi izinin magabata. Anti Safina ta riƙe baki tare da faɗar, yau na ga hazani Safina. To ya za mu yi kenan Salma? Shiru Salma ta yi domin ita babu baki a lokacin sai kunne. Anti Safina ta ja numfashi kafin ta ce, to ko kuma bari in sanar da shi kawai, me bi hakan ya sa ya samu natsuwa da mutumin naki. Dan na lura kamar yadda da shi ne bai yi ba, shi yasa yake wannan ruwan bala'in. Salma ta sauke wani numfashi mai nauyi kafin ta ce, Allah ya kai mu. Ta ba ta amsa tare da juyawa da sauri ta bar ɗakin. Salma ta sauke wani numfashi mai nauyi kafin ta ce, Allah ya kai mu, ta ba ta amsa tare da juyawa da sauri ta bar ɗakin. Salma ta mai da ƙofar ta rufe tare da murza mata ki, sannan ta dawo ta zauna bakin gadon ta zuba tagumi da hawaye. Hannuwanta guda biyu a kuncinta. Tana cikin damuwa, ɓacin ran Mahmud ya fi komai nurkusa mata zuciya domin shi ne ya sa ta kuka. Shin me ma ya sa ta aikata abin da zuciyar shi ta soso har ya ji haushin hakan? Lallai in baccin yadda take da jin sabon saurayin nan nata a cikin zuciyarta, to da babu abin da zai hana ta rabu da shi ko don kaucewa fushin yayan nata. Tsam. Ta miƙe ta nufi hanyar toilet don ta san abin da take tunani ne ba zai yiwu ba. Don haka gara ta je ta watsa ruwa, ta yi alwala, ta yi sallar nafila ko da raka'a biyu ce, kan Allah ya tabbatar mata da abin da zai mata alkhairi akan koda ko ba shi ne zaɓin zuciyarta ba. Washe gari tun da Salma ta farka ta yi sallah, ta fito ta gyara masa falo, ta je kicin ta haɗa abin breakfast. Ta koma sashinta ta kwanta, bata sake tashi ba sai wurin 10 na safe. Kasancewar ranar weekend ne, ana batun ana hutun aiki. Don haka bata fito ba sai da ta yi wanka. Ba wata kwalliya ba ce ta yi, ta canza kayan jikinta zuwa wasu English wears, riga da skirt. Baƙin skirt da t-shirt dark and light purple. Ta ƙara gyara gashin kanta, ta haɗe shi wuri guda ta tufke shi. Sannan ta ɗauko ƙaramin mayafi baƙi ta ɗora a saman kanta wanda ya sako iya kafaɗarta, ta sako jelar shi a kafaɗunta. Flat shoes ne ta saka, sannan ta ɗauki wayarta ta fice tana karanta saƙonnin da Jamila ta turo mata ta chat. Kai tsaye dining room ta nufa don a can take jiyo motsin mutane. Ta san babu shakka suna can. Aiko da shigarta ta hange su saman dining table suna karyawa. Kallo ɗaya Mahmud ya yi mata lokacin da yake mata sallamar tata, ya ɗauke ƙanshi tare da haɗe fuska ya ci gaba. Ya ɗauke kanshi tare da haɗe fuska. Ya ci gaba da tura abinci a bakinsa a hankali. Dif.
Ɗif. Wutar Salma ya ɗauke, don in bar da murmushin da Anti Safina ke yi mata, babu abin da zai hana ta juya da gudu ta bar room ɗin saboda tsoron mugun kallon da ta gaya Mahmud ɗin ya mata. Jikinta ya yi sanyi kalau tamkar wacce aka sa a freezer. Ta isa wurin ta ja kujera ta zauna tare da gaishe da Mahmud ɗin. Ba tare da ya ɗago ya dube ta ba ya amsa mata gaisuwar tare da miƙa hannu ya ɗauki wayarsa, wadda ke famar ruri ya latsa kore ya kara a kunne yana faɗar, "Hello Daddy, barka da safiya. Ok, gani nan zuwa yanzu." Ya kashe wayar tare da miƙewa yana kallon Anti Safina ya ce, "Bari in je, Daddy ke kira na." Anti Safina ta kwantar da kai tana faɗar, "Maimakon ka da yin break ɗin?" Ya ce, "A'a, da alama kiran gaggawa ne yake mini. Sai na dawo." Salma da ke zaune ta yi saurin miƙewa tare da faɗar, "Ya Mahmud, dan Allah ka yi haƙuri." Juyowa ya yana mata wani irin kallo mai yamutsa hanji kafin ya buɗe baki kamar zai yi magana, kuma ko me ya tuna oho, sai ya ja tsaki ya juya da sauri ya bar dining room ɗin. Salma ta juya tana kallon Anti Safina tamkar za ta yi kuka ta ce, "Wai anti, baki ba shi haƙuri ba ne?" Safina ta ajiye cup ɗin tea ɗin da ke hannunta tana faɗar, "Wallahi ban san abin da ke damun dakta ba. A jiya fa nuna min yayi kamar ya haƙura, amma kin ga ashe ba haƙura yayi ba." Ta ja wani guntun tsaki tare da faɗar, "Matsalar Mahmud kenan, saurin fushi da riko. Ki banne da shi, na san dai in har ya ga mutumin zai sauko daga dokin fushin da ya hau ɗin." Salma ta mirgina kai tare da faɗar, "Allah ya sa." Kai tsaye Mahmud ya nufi ɓangaren mahaifin nashi, a babban falon sai ya same shi da baƙon shi. Mahmud ya zauna ne tare da gaishe da mahaifin nasa, sannan ya miƙa wa baƙon hannu suka yi musaba inda ya mishi kallon sani. Dadi ya gyara zama tare da faɗar, "Na san baka gane shi ba, Hamin ne dan Professor Ibrahim dan Maliki, tsohon uban gidana. Tun last 3 days muka yi magana da shi akan za mu haɗa Suhaima da shi Hamid ɗin aure. Ya kuma sanar da ni zai turo shi Hamid ɗin ya zo ya ga ita Suhaimar. To, ashe shi da zai zo sai ya shiga talakawa ya zo wurinta, ita kuma ta yi mishi wulaƙanci. Ya zo fita ya haɗu da Salma ya ce ta yi mishi. Bayan ya ce ta yi mishi kuma ya nuna yana son ta a yadda yake, ta amince ta karɓi soyayyar shi ba tare da ta san ko shi waye ba. Don haka ita ta yi mishi, kuma yanzu izini yake nema ya koma ya sanar da shi mai gidan. A tsaida maganar auren nan da sati 2 masu zuwa kamar yadda muka tsaida. Ya kake gani?" Mahmud ya shiru saboda yadda maganar ta zo mishi tamkar saukar a markaɗe. Sai da ya ɓata wasu ‘'yan daƙiƙu kafin ya dubi mahaifin nashi sannan ya ce, "Hakan ba matsala ba ne Daddy, tunda ai ba auren dole za a yi musu ba. Sai dai abu ɗaya nake tunanin shine yana da kyau ya san ko wace ce Salma, saboda kada daga baya abin ya zo ya zama wani iri. Ko ya kace Daddy?" Murmushi ya yi tare da faɗar, "Eh, ai wannan dole ne Mahmud, kana da ji Hamid, daga Salma har Suhaima duk ‘'ya'yana ne, ba sa da wani bambanci a wurina, illa ita Salma ba ni ba ne mahaifinta." A nan ya bashi labarin tarihin Salma tun daga farko har ƙarshe, sannan ya ɗora da faɗar, "Amma ka sani duk abin da na sanar da kai akan Salma ina da tabbacin shi, kuma idan yau iyayenta suka amince da aurenku, ni zan mayar da Salma gida da kaina don su nemi aurenta a wurin, don ku nemi aurenta a wurin mahaifinta." Hamid ya sadda kai har na tsawon wasu daƙiƙu kafin ya ɗago yana kallon Daddy. Muryar shi a shaƙe suma faɗar, "Wallahi Daddy ina son Salma, son da ban fara yin shi ba don idan na gano tana da wata tawaya a rayuwa na daina ba. Wallahi ko da Salma shegiya ce bata da iyaye, tsintar ta kuka yi, na yi alkawarin zan aure ta matuƙar bata da wani aibun da ya saɓa wa shari'ar musulunci. Ina son Salma kuma ba wai zan yadda ita ba." Ba Daddy ba, hatta Mahmud lafazin nashi yayi matuƙar bashi mamaki. Dan sakin baki yana kallon sa ba tare da yayi furta koda wata magana ƙwara ɗaya ba. Daddy ya jinjina kai kafin ya ce, "Tabbas na yarda da kai Hamid, kana son Salma, don haka ni kuma zan taimaka maka na ga ka same ta. Allah ya maka albarka, ya muku baki ɗaya." Hamid ya amsa da amin Daddy, na gode. Daddy ya ce, "Kada ka damu, kai Mahmud ka je ka turo mishi Salmar, ni zan je wurin Hajiya mu yi magana." Dan Mahmud ya miƙe bi bayan Daddy suka fice a tare. Mahmud ya nufi ɓangaren shi, shi kuma Daddy ya nufi nashi ɓangaren, wato ɓangaren Hajiya Zara. A falon farko ya same ta tsakiyar 'ya'yan nata ana ta yi wa Suhaima kulliya wadda ta sha ado cikin kaya na alfarma. Daddy na shigowa Momi ce saurin dubansa tana faɗa, hala har ya soma ƙosawa da jiran nata. "A yi haƙuri Alhaji, an kusa gama mata kwalliyar." Ai shi ne bai sanar da zuwan nashi ba, da an shirya komai. Daddy ya ja ya zauna yana mata wani irin kallo kafin ya ce, "Duk wannan abun na me kuke?
Momi ta ɗan tsare shi da kallo cikin mamaki kafin ta ce, ba kai ka ce ga Hamid ɗin ya zo ba, ko ba shi ba ne? Dadi ya basar kafin ya ce, shi ne ya zo da kanshi, haka kuma shi ne ya zo jiya cikin shigar talauci ta yi mishi wulaƙanci. Momi ta dafa ƙirji, shi ne kuma Alhaji? To me dalilin da ya sa ya shigar da ta gaya mini ya zo da ita? Haba Alhaji, kaga yanzu ya sa ta ci mishi fuska haka kawai. Dadi ya ce, alhamdulillah tunda ta gaya miki ta ci mishi mutunci, kuma dalilin da ya sa ya zo da wannan shigar shine don ya tantance macen da za ta so shi da gaskiya, sai gashi ya fahimta. Don kuwa tana tafiya yana haɗuwa da Salma ta karɓe shi ta kuma karrama shi ba tare da ta kyamaci talaucin da ke jikin shi ba. Don haka Suhaima sai ki haƙuri, domin Hamid ya tabbatar mini Salma yake so ba ke ba, kuma na amsa mishi. Kan babban abin da malam ya hana. Alhaji, me kake shirin gaya mini? Ku kai? Daji ya miƙe tare da faɗar cewa ne Hamid auren Salma ya zo nema ba Suhaima ba. Wallahi ƙaryar ƙasa, malamin duba ya dubo ranar mutuwarsa. Wallahi Alhaji baka isa ka mana bakin ciki ba. Kai ba ma kai ba, wallahi duk duniyar nan babu wanda isa ya mana bakin ciki. Don yau idan ma asiri Salma take muku sai na karya shi. Kai in ma banda ma abunka Alhaji, ka rasa wadda za ka yi wa haka sai yar cikinka, to lallai watakila Salma ma kai cikinta aka haife ta, babu sadaki babu shaidu. Shi yasa ka linke mu ta zo a zuwan yar tsuntuwa. Billahi lazi ko ma wace ce ita, in kuka ce za ku shiga tsakanina da alhairin da ke tun ƙaro ne, sai na nuna muku baki rijiya ba wurin gaɗar makaho ba ne. Don na lura baka san wace ce Zara ba har yau. Dadi ya ja tsaki tare da faɗar, to waye ya ce miki ban san ko wace ce Zara ba? Ai tuni na gane wace ce ke. Ba kowa ba ce face macen da ta fifita duniyarta akan lahirarta. Allah ya sani kullum ina ƙoƙarin ganin na inganta rayuwar ‘'ya'yana da cikakkiyar tarbiyya, amma kullum ina tufka kina warwarewa. To yau ga irin ta nan, wannan kaɗai ya isa ya zamo miki ishara, don haka ki taka a sannu. Bai jira abin da za ta ce bai juya ya fice ya bar musu falon. Momi ta koma ta zauna tana tafa hannuwa tare da faɗar, yau na shiga uku, na ga ta kaina ni Zara. Suhaima da ta yi mutuwar zaune ta rarraba ta nufi wurin mahaifiyarta ta kifa kanta akan cinyarta tare da rushewa da wani irin kuka mai ɗaga hankali. Hankalin Momi ya ƙara tashi, ta dafa kan ‘yar tata tana faɗar, ki yi haƙuri ‘yata, na yi miki alƙawarin in dai ina numfashi sai kin aure Hamid. Don haka ki taka a sannu, lalle kan tabbas rayuwa ta taka a sannu. To bai jira abin da za ta ce ba ya juya ya ficewar sai bar musu falon. Momi ta koma ta zauna tana dafa hannuwa tare da faɗar, yau na shiga uku, na ga ta kaina ne Zara. Suhaima da ta yi mutuwar zaune ta rarrafa ta nufi wurin mahaifiyar tata ta kifa kanta akan cinyarta tare da rushewa da wani irin kuka mai ɗaga hankali. A hankali hankalin Momi ya ƙara tashi, ta dafa kan ‘yar tata tana faɗar, ki haƙuri ‘yata, na yi miki alƙawarin in dai ina numfashi sai kin aure Hamid. Suhaima ta ɗago kanta cikin kuka tana faɗar, wallahi Momi idan har ban same shi ba zan iya mutuwa. Na rantse miki da Allah shine irin mijin da na daɗe ina mafarkin samu. Bilkisu ta gaya miki da manya-manyan motoci guda uku ya zo har da wasu take masu take mishi baya escort. Dama kuma na gaya miki ya haɗu, don Allah Momi ki taimaka mini kada na rasa shi please. Ta ƙarasa maganar ne tare da fashewa da wani sabon kukan. Momi ta ci gaba da lallashinta tare da yi mata yaƙinin ko ta halin ƙaƙa sai ta aure Hamid. A falo Mahmud ya samu Salma da Safina suna hira, sai da ya gifta su tamkar zai wuce. Sannan ya furta, ki je kina da bako a falon daɗi. Bai saurari abin da za su ce ba ya wuce ɓangaren shi kai tsaye. Salma ta dubi Anti Safina tana faɗar, ni kuma Anti Safina ban fa taɓa shiga sashin daɗi ba. Dadin Anti Safina ta rausayar da kai tare da faɗar, wataƙila baƙonki ne ya zo, mu je raka ki falon sai in dawo. Ba musu Salma ta miƙe ta ɗauka wa Anti Safina mayafi sannan suka fice. A bakin ƙofar shiga falon suka iske musu masu tsaron lafiyar Hamid ɗin waɗanda suka tokarewa tamkar sojojin da ke zaman jiran kota kwana. Tsoro ya kama Salma ta dubi Anti Safina sai dai bata samu damar magana ba saboda riko hannunta da Anti Safina ta yi. Suka shigo cikin falon, ita ta fito ta bar Salma ta da shiga. Jikin Salma ya yi matuƙar yin sanyi lokacin da ta yi ido huɗu da Hamid wanda ya hakimce cikin kujera tamkar wani jinin sarauta.
Shiga ce ta ƙasaita ta alfarma a jikin shi, wadda ta ƙara fitowa da matsatsin kyansa da kwarjininsa. Salma ta kasa ƙarasawa inda yake saboda yadda ta ji juya na neman kayar da ita. Bata san lokacin da ta durƙushe a saman dadduman kafet ɗin falon ba, ba tare da ta iya furta ƙala ba. Tsam Hamid ya miƙe ya tako har izuwa inda take, ya durƙusa a gabanta ya langwabar da kanshi ƙasa. Yana mai kallon kyakkyawar fuskarta. Ƙamshin turare ya mamaye Salma, muryarta na rawa ta suma faɗar, "Dan Allah kada ka sa na farka, tunanin ko mafarki nake yi, kai ƙoƙarin sanar da ni abin da ban sani ba dan Allah." Hamid ya murmushi tare da hure mata idanuwanta da iskan bakin shi, waɗanda ta tsare shi da su ba ta ko kiftawa. Salma ta ja da baya tana faɗar, "Kaina ya kulle, dan Allah kai gaggawar fitar da ni a cikin duhu." Tagumi ya zuba yana kallonta tana faman surutu har sai da ta kai ƙarshe ta yi shiru, sannan ta lumshe idanuwansa. Ya buɗe a lokaci guda cikin sanyin murya ya soma faɗar, "Kin haɗu Salma, komai naki mai kyau ne, maganar taki ma ɗauke take da numfashi mai kyau. Ke, ki gode wa Allah dan yayi miki baiwar da duk wata macen da ta kalle ki sai ta ji kishi, dan kin san fa mata suna da kishi, musamman ma akan ƴan uwansu mata masu kyau." Salma ta miƙe tsaye tare da faɗar, "Ina gabas kana yamma, dan Allah ka fitar da ni duhu." Ganin yadda ta ƙara buɗe fuska ya tabbatar babu abin da take buƙata sama da abin da ta faɗa ɗin. Don haka ya miƙe ya tako zuwa inda take, suna fuskantar juna ya soma magana cikin nutsuwa. "Salma, ni sunana Hamid Ibrahim ɗan Maliki, na san ko daga wani gari kike, kin san labarin mahaifina. Ina aiki a babban bankin Najeriya da ke Abuja, kuma a yanzu haka Abuja nake zaune. Mahaifina shine ya kirawo ni ya ce na zo gidan nan na nemi auren Saima. Ba zan ɓoye miki ba Salma, wallahi ban taɓa son wata mace ba tun da nake, asali ma na tsani wata mace saboda irin auren da mahaifiyata ya rinƙa yi, mahaifina ya rinƙa yi, yana fahimtar mata idon su a rufe yake, sai sun aikata sabon Allah don kawai su samu dukiya. Wannan abun ya sa mini tsanar matan duniya tare da tsoron nima idan na auro wata hakan za ta yi mini, za ta nemi ɗaukar rayuwata domin ta ci dukiya. Wannan ne yasa lokacin da mahaifina ya tura ni na zo gidan nan, na yi shigar ƙasƙanci na zo wurin Suhaima. A cewar Suhaima yaron gidansa ya turo wurin ba ɗansa ba. Lokacin da nake tsaye a bakin gate ɗin gidan na ganki kin shiga supermarket ɗin da ke kallon gidanku, kuma har na bi ki saboda wallahi kallon farko da na yi miki Salma na ji zuciyata ta kamu da sanki. Bayan na je cikin supermarket ɗin ne na tambaye su sunanki da ko wace ce, suka ce mini kanwar matar Dr. Mahmud ce. Na yi farin ciki da jin hakan don na san ko da Suhaima ta so ni a talaucin da nake zan iya auren ki, amma sai aka yi sa'a ma ta ƙi ni, ta nuna abun hannun iyayena take so ba wai ni ba. Wannan dalilin ya bani damar zuwa gare ki da ƙoƙon barana, kuma kika karɓe ni da hannuwa biyu. Wannan dalilin ya sa na tabbatar wa zuciyata ke ce irin macen da nake buƙata, ke ce irin macen da duk namijin da ya same ki za a shafe fiye da shekara 50 ana mishi murna. Salma, wallahi ni Hamid Ibrahim ina son ki, wallahi ina son ki. Burina a yanzu shine na aure ki, don haka ki amince a tsaida maganar aurenmu da ke sati 2 masu zuwa. Salma ta ji wani irin abu ya tsargar mata a kai, ta yi saurin dubansa jikinta a mace kafin ta ce, "Hamid, ka san ko wace ce Salma kuwa?" Murmushi yayi kafin ya ce, "Na sani, ba wata bace Salma face yar asalin Maiduguri, wanda sanadiyan auren dole ya sa kika zama a gurin nan. Ai kin san shi rabon kwaɗo ko ya hau sama sai ya sauko, don haka ni na san rabona ne ya baro da ke daga Maiduguri ya kawo ki Katsina." Salma ta lumshe idanuwanta ta buɗe lokaci guda. Wani irin abu na ratsa mata zuciya wanda bai hana tsoro da fargaba tasiri a cikin zuciyarta ba. Ta ɗan nisa kafin ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, kada ka zamo sanadiyyan da mutanen gidan nan za su tsane ni. Wallahi sun mini dukkan alkhairai. Sun min dukkan alkhairai. Bai kamata a ce na saka musu da irin wannan sakamakon ba." Hamidu ya langubar da kai kafin ya ce, "Kada ki ce haka Salma, wallahi ko da ban haɗu da ke ba zan taɓa auren Saima ba, dan ba ta yi mini ba, ba ta daga cikin matan da zan iya aure. Ki taimaka ni, ki taimake ni. Dadi ma ya yi farin ciki da hakan, ke kaɗai muke jira. Please ki amince kawai Salma dan Allah.
Wallahi ina son ki da gaske. Kin amince a ɗaura mana aure nan da sati 2? Kai kawai Salma ta iya ɗaga mishi alamar eh, domin zuciyarta ta yi mata wani jungum wuri guda, babu abin da take tunani sai yadda sakamakon wannan auren nasu zai zo mata. Shi kuwa mai tsabar murna da farin ciki tamkar ya taka rawa don murna, don Allah ya sani shi ne dai zuciyarsa ta kamu da son yarinyar, irin son da yake jin idan bai same ta ba zai iya mutuwa. Hamid bai bar gidan ba sai bayan sallar azahar. Salma ta raka shi inda motocinsu suke. A cikin harabar gidan ta samu tirelar kayan abinci biyu wadda ya sa aka kawo musu. Salma da ke tsaye a bakin ɗaya daga cikin motocinsa ta dube shi da narkakkun idanuwanta kafin ta ce, amma Hamid, ai wannan ɗawainiya ta yi yawa. Murmushin nan nasa ya yi irin na ƙasaita kafin ya ce, Salma kenan, wallahi zan iya mallaka miki rayuwata balle wata dukiya abun banza. Da Allah kada ma ki fara wannan magana. Murmushi ta yi kafin ta ce, to kenan, godiya nake. Tana tsaye daga cikin masu take musu baya ya buɗe mishi gidan baya na motar da zai shiga. Sai da ya shiga ya zauna sannan ya fito. Salma da hannu ta rankwafa ta gilashin motar tana kallon sa cikin sanyin muryarsa ya ce, runtse idonki, miƙo min hannunki. Ba musu ta yi kamar yadda ya ce, ji ta yi ya saka mata wata takarda ya kuma haɗa da hannunta ya rantsa da ƙarfi. Hakan ya sa ta yi saurin buɗe idonta ta kalle shi, shi ma ɗin ita ya kurawa ido, ko kiftawa bai ba. Wani irin abu ya soma shigar Salma daga cikin ƙwayar idon Hamid mai kama da nauyi da soyayya da kuma tausayi da jin ƙai. Murmushi na sarƙewa ya soma faɗa, dan Allah Salma, ki riƙe mini alƙawari duk rintsi, kada ki rabu da ni. Ina son ki, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Murmushi ta yi ta zare hannuwanta tana faɗar, insha Allah na yi maka alƙawari. Hakan ya gamsar da shi, don haka ya gyaɗa kai tare da faɗar, na gode, ki je gida. Idan na isa gida za mu yi waya. Ok, Allah ya kiyaye. Ta faɗa tare da juyawa ta nufi hanyar shiga cikin gidan tana duba takardar hannunta. Cek ne na banki mai ɗauke da wasu zunzuratan zunzuru kai, saboda yawan kuɗin ma fa ba zan iya kira ba. Zunzurutun mazarutun kuɗin da suka kusa sa Salma yin tuntuɓe da ƙofa. Ta yi saurin linke takardar cikin faɗuwar gaba ta nufi hanyar shiga sashen su. Kamar daga sama ta ji an damƙo rigarta ta baya an fisgo ta. Cikin kiɗima Salma ta juyo don ganin kowa ke da wannan aikin. Sahaima ta gani daga ita sai gajeren wando da ɗamammiyar riga. Idanuwanta sun yi jajir da alama ta ci kuka ta gode wa Allah. Cikin matuƙar ruɗani Salma ta soma faɗar, lafiya baiwar Allah, me na yi miki? Sahaima ta zaro ido tana ya mutsa baki kafin ta ce, au, tambaya ta ma kike me kika mini? Lallai ɗan iska ma bai da kunya wallahi. Ke yanzu nan har iskancin ki da rashin kunyar ki ta kai na ƙwace wani mijin, ki ƙwace min mijin da zan aura? Wallahi kin yi kaɗan, ko uwarki bata isa ba. Haba Salma, ai kin san ke ma ƙarya kike yi, domin ko mage ta tsufa gashin bakinta ya fi ƙarfin ɓera, kuma ko ana sara ai ana tsallake iccen kuka. Ba dogon ɗumi surutu na zo in yi, ba dogon ɗumi wato dogon surutu na zo in yi da ke ba. Zuwa na yi na gargaɗe ki a karo na farko kuma na ƙarshe da ki fita hanyar Hamid. Wallahi idan ba haka ba sai na nuna miki baki rijiya ba wurin masu wasan makaho ba ne. Sai na gwada miki bambancin aya da dutse, sai na gwada miki bambancin ni da ke, sai na gwada miki bambancin rayuwa da mutuwa. Don wallahi matuƙar kika ce za ki shiga tsakanina da shi, wallahi sai na ga bayanki. Ke ba ma ke kaɗai ba, har ma da duk wanda yake taimaka miki. Don haka ki kiyaye ahir fatan kare akan buzun kura. Ta ja tsaki ta juya abinta tana faman harare-hararen iska. Jikin Salma ya yi masifar yin sanyi. Matsanancin tsoro tare da fargaba take ciki-ciki suka ninka tare da shiganta. Cikin rashin sanin abun yi, ta ja kafafuwanta ta soma taka matattakalar benin da za ta sada ta da sashinsu, don ta san a yanzu Anti Safina ce kawai za ta iya ba ta shawarar da ya kamata ta yi. Bayan sallar Isha, Hamid ya nufo ɓangaren mahaifin shi yana sanye da farar jallabiya mai laushi ta barci. A natse yake tafiyar tasa kamar mai tausayin ƙasa. Ya murɗa ƙofar falon mahaifin nashi ya shiga da yar siririyar sallamar shi a bakinsa. To kun san muryar Hamid ba wata kauri ne da ita ba.
Irin yadda ya ga iyayen nashi tare da yadda ya ga sun amsa mishi sallamar tashi, ba ƙaramin kaɗar mishi da gaba suka yi ba. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa shiga cikin falon tare da ƙoƙarin neman wurin zama, sannan a saman kafet ya ja. Ai kamun ya zauna ya ji saukar wata mari babu zato babu tsammani. Hamid ya ɗago kanshi yana kallon mahaifin nashi da idanuwansa da lokaci ɗaya suka kaɗa suka yi jajir tamkar garwashin wuta. Alhaji Ibrahim ya nuna shi da ɗan yatsa cikin baƙin ciki da ƙunar rai yana faɗar, dama kai ashe mutumin banza ne ban sani ba, wawa. Ashe ina kallon ka kamar mai hankali ban sani ba, ashe sakaran banza ne kai shashasha. Yanzu abin da na aika ka je ka yi kenan a gidan ɗan kwangila, shashashan banza mutumin wofi. To wallahi ka sani ko ka ki ko ka so cikin satin nan zan ɗaura maka aure ko baka shirya ba. Hamid ya sadda kanshi muryarsa a sanye ya suma faɗar, ayi haƙuri daɗi, wallahi ban yi abin da na yi ba don in nuna muku iyakar ku ba. Na yi ne don in tantance macen da za ta so ni tsakaninta da Allah. Sai dai idan na saba muku ku yi haƙuri, amma ba zan auri Sahima ba. Salma yarinyan gidan ita ce wadda na fitar. Kai, rufa mana baki sha-sha-sha kawai. Da kai mahaifiyar shi ce ta katse shi sannan ta ɗora da faɗar, ai Hajiya Zara ta bugo mini waya ta gaya mini komi, wato don ka ɗauke mu ƙananan mutane shine za ka ɗebo mana gayyar tsiya wanda iyaye suka cewa je ki ka gani, je ki kya gani, to ba a gidan nan ba, wallahi tallahi sai dai in bayan raina. Dadi da baƙin ciki ya gama kashewa cewa komai yayi har sai dai ta yi shiru kafin ya ce ba zai iya magana ba. Lallai Mahamid baka da tunani, to daga yanzu har zuwa duk lokacin da ka shirya kana iya tafiyarka, saboda sati mai zuwa za a iske ka da matarka, don haka kana iya tafiya. Cikin matuƙar ruɗani Hamid ya buɗe baki zai yi magana, mahaifin shi ya ɗaga mishi hannu yana faɗan, kar ka furta komai, ka tashi kawai ka bani guri, ya isa, ba za ka sake jin wata magana daga gare ni ba idan har ba so kake ranka yi masifar ɓaci ba. Babu yadda Hamid ya iya, a haka ya lallaɓa ya miƙe ya fice daga falon, yana jin tamkar zai kife a ƙasa. Tun da yake da iyayen shi ba su taɓa nema ya wani abu ya ƙi ba, sai dai a wannan karon bai jin zai iya yi musu biyayya akan abin da suke so ɗin. Saboda shi dai a duniya idan akwai macen da ya tsana yake kyama, to a bayan Sahima take. Baya santa, baya kuma jin zai iya zaman aure tare da ita, saboda a yanzu zuciyarsa da tunaninsa suna kan Salma, ita yake so. Burinsa kawai ya kasance da ita. Daren yau haka ya yi shi ido biyu, zuciyarsa babu daɗi ko kaɗan, dan yana ganin tamkar rayuwar shi ta zo ƙarshe ne matuƙar aka ce za a raba shi da wacce zuciyarsa ke so. Wace ce kenan zuciyarsa ke so? Wato Salma. Safiyar yau a gidan su Sahima ta yi wa mahaifin Hamid, Dadi ya tarbe shi cike da farin cikin zuwan uban gidan nasa gidansa a karo na farko. Don haka Dadi ya sa aka rinka shigowa da kayan ciye-ciye da lashe-lashe ana zagaye gaban Alhaji Ibrahim da su. Sai da suka gaisa sosai cikin farin ciki da girmamawa, suna girma juna, kafin Alhaji Ibrahim ya soma faɗa, takowa na yi da kaina in baka haƙuri akan abin da yaron nan ya maka. Wallahi bai sanar da ni ba, ba da sani na bai shirya komi aka san. Ka san halin ɗan yau, ka haife shi ne amma baka haifi halinsa ba. Dadi ya murmushi kafin ya ce, kai haba yallaɓai, ai ni ban ga aibun abin da ya yi ba, don ni a wurina abin da ya yi ɗin dabara ce mai kyau ta tantance macen da mutum zai aura. Alhaji Ibrahim ya ce, a'a wannan ba magana ba ce, ban ga laifin macen don ta guji wahala ta nemi arziki. Ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, ku guji talauci, kuma duk inda rai yake samu yake so ba tsiya ba. Don haka ni ban ga laifin Sahima ba, kuma wurin ta na turo Amin. Don haka idan har ka yarda da tarbiyyar ɗana, to ina nema mishi auren yarka Sahima. Dadi ya saurin kallon ubangidan nasa kafin ya ce, a'a don girman Allah Alhaji, kada mu zamo ƙananan mutane, domin dakata Alhaji Bashir, Hamid ɗana ne, ni na haife shi, sanin abin da ya dace da shi. To bari in maka babban mahaukaci, wallahi tallahi ba zan yadda ya auri yarinyar da ba ta da asali ba, kaskantacciya, wulakantacciya, mara tushe, ballantana mafari. Please Alhaji Bashir, ban bukatan wani dogon sharhi daga gare ka. Shin za ka ba wa Hamid auren yarka ko kuwa? Short and simple. Dadi ya rasa abin da zai faɗa, domin kuwa mai gidan nasa ya riga ya ɗaure shi da jijiyoyin jikin shi, har dai sai da ya ƙara maimaita mishi tambayar Sannan ya iya ƙarfin halin faɗar, "Shikenan, na amince, na ba wa Hamid auren Saima, amma fa ka sani ba fa ita ce abin da zuciya ɗanka ke buƙata ba." "Wannan ba shi ba ne damuwata, Alhaji," mahaifin Hamid ya faɗa tare da zira hannu cikin aljihu ya fito da wasu ɗimbin kuɗi bandir-bandir ɗin dalolin Amurka ya ajiye a gaban Daɗi tare da faɗar, "Naira miliyan 1 ne sadakin ‘yarka Saima. Gobe za a kawo muku lefe da duk wani abun da al'ada ta tanada. Ranar Asabar mai zuwa nake so a ɗaura auren Hamid da Saima." Yana gama maganar ya miƙe, don haka shi ma Daɗi miƙewa yayi suka yi musabaha cikin sakin fuska, sannan suka jera a tare suka nufi hanyar fita daga falon suna hira sama-sama. Duk abin da ke faruwa daga Salma har Hamid ba su san abin da ke faruwa ba, saboda a daren da aka kawo sadakin Saima a ranar aka raba dare, suka raba dare suna waya, hirar da ta sa Salma ta ƙara jin soyayyar Hamid a gare ta 100%. Sai a yanzu ne ma take ganin ashe a can shirmin banza kawai ta yi akan soyayya, domin a yanzu ta ƙara fahimtar soyayya tana nufin sadaukarwa da kai akan samun abin da kake so, ba wai yin nisa da abin da kake so ba a lokacin da kaga za ka same shi. Lallai tana jin Hamid a zuciyarta fiye da kowane ɗa namiji a rayuwarta. Washe gari Salma na kwance tana haɗa kayan provision ɗin da za ta koma makaranta da su gobe. Anti Safina ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Salma ta gyara zama da ta matsa mata kusa da ita ta zauna tana faɗar, "Duba ki ga kayan nan anti, ai sai dai a ɗibi wasu in bar wasu don sun yi yawa sosai. Yanzu haka ma ga Hamid nan ya ce zai kawo su." Anti Safina ta ji zuciyarta ta yi mata wani iri, tausayin Salma ya kama ta, ta zuba mata ido ta rasa abin cewa, har sai da Salma ta ɗago tana kallon ta tare da faɗar, "Lafiya Anti Safina? Na ga jikinki a sanye, ko ba lafiya ne?" Anti Safina ta girgiza kai alamar lafiya lau. "Salma, kun yi waya da Hamid yau?" Ta ce, "Eh, yanzu muka gama waya da shi ma anti." Anti Safina ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Amma bai gaya miki muhimmin mahaifinsa ya hana auren ku ba? Yanzu haka sadakin auren shi da Saima da laifin shi na gidan nan." Salma ta ji gabanta yayi wani mummunar faɗuwa, ta tsare Anti Safina da manyan idanuwanta da lokaci ɗaya suka haɗa suka yi jajir. Bugawa da kirjinta ke yi bai barta ta iya tunanin abun faɗa ba. Ganin yadda ta yi mutuwar sai ya sa Anti Safina dafa ta tana faɗar, "Please Salma, kada ki bari wannan abun ya dame ki dan Allah. Ki sani shin shi rabon kwaɗo ko ya hau sama sai ya sauko. Kuma Allah da ya baki Hamid shi zai sauya miki da wanda ya fi shi alkhairi, kin ji?" Salma ta danne zuciyarta sannan ta yi ƙarfin halin haɗe dukkanin tashin hankalinta da ƙyar ta iya ƙoƙarin faɗar. Salma ta danne zuciyarta sannan ta kai ƙarfin halin haɗe dukkanin tashin hankalin da ƙyar ta iya ƙoƙarin faɗar. "Dama haka Allah ya ƙaddara anti, ni dama ban ɗauka da zafi ba domin na san ɗan babban gida kamar Hamid ya fi ƙarfin ƙasƙantacciyar irina wadda ƙaddara ta ta tarwatsa kyakkyawan asalina." Anti Safina ta ce, "A'a, kada ki ƙara faɗar irin wannan maganar Salma, ke ba ƙasƙantacciya ba ce, kuma ke ba ki rasa asalinki ba, don mu ne asalinki kuma mu ne jigonki. Don Allah ki sa wannan a zuciyarki, kin ji?" Kai kawai Salma ta iya ɗaga mata, jikinta ya yi sanyi kalau. Anti Safina ta ci gaba da lallashinta har sai da ta lura kamar ta saki jikinta sannan ta tashi ta tafi. Salma ta koma ta kwanta a kurundume tamkar mai jin sanyi, tana cikin matuƙar damuwa, amma hakan ba zai sa ta kasa godewa Allah a duk halin da ta samu rayuwa a cikinsa ba, wala daɗi ko kishiyarta. Hakan tana nan a kundume Hamid ya rinka bugo mata waya, tana kallon sunansa na yawo a jikin sikirin ɗin wayar tata, amma ta ƙi ɗagawa. Ba ta buƙatar jin komai daga gare shi in dai har ba yaudarar ta yake so yayi ba, to ya ƙyale ta, ya ƙyale ta mana, tunda dai iyayensa sun zaɓa mishi wadda ta dace da rayuwar shi ba ita ba. Wannan tunanin ne ya haifar mata da jin haushin shi tare da zulumin yadda za ta yi da ɗumbin soyayyarsa da cika mata zuciya. Abin wasa-wasa Hamid bai da niyyar daina kiran wayar tata. Ya yi mata miss call ya fi sau 20, hakan ne ya tilasta mata kashe wayar tata gaba ɗaya don ta hutar da shi daga aikin kiran wayar tata da yake. Don har ga Allah idan tana kallon shigowan kiransa a wayarta ba za ta iya jurewa ba, don ta san yana son ta, tana jin tausayin shi. Ita ko a yanzu burinta ya kice shi a cikin zuciyarta ta amana, ta manta da shi, ta yi nisa da shi, nisa mai yawa. Karfe 5 na yamma Mahmud na ƙoƙarin fita wurin dining, wurin training Amin. Hamun na ƙoƙarin shigowa cikin falon, ko gani bai yi sosai ba saboda tsabar rikicewa da suka yi karo da Mahmud wanda ke shirin fita. Da hanzari ya ja da baya tare da dafe goshi, sannan Mahmud ya sa shi sakin goshin yana faɗar, Yawa yaya Mahmud. Dan Allah me ke faruwa nake kiran wayar Salma ba ta ɗauka? Daga ƙarshe ma sai ta datse kirana, ta kashe wayar ta gaba ɗaya. Kuma ni ban san laifin me ne mata ba. Mahmud ya zuba mishi ido yana masa matsananciyar damuwa da yake ciki. Lafiya? Kafin ya ce, amma na yi mamaki da kace baka san abin da yake faruwa ba. Saboda a yanzu haka an gama maganar aurenka kai da Saima. Gobe idan Allah ya kai mu Asabar za a ɗaura maka aure. Don haka ban ga dalilin da za ta ɗauki wayarka ba. Don Allah ka sa a zuciyarka ka rasa Salma har abada, domin ko da baka rasa ta ba, ni ba zan baka aurenta ba, domin iyayenka ba sa son ta. Ni kuma ba zan ba da aurenta a inda ba za a daraja ta ba. Ina kallo ba zan sake barin Salma ta ƙara faɗawa cikin gararin rayuwa ba wanda ta bari a baya. Burina ita ma ta ɗanɗani zaƙin rayuwa, ta samu farin ciki a duk inda yake, kuma a yi alfahari da rayuwarta wata rana. Amma waye zai ba wa wannan farin ciki? Waye zai sa ta yi alfahari da rayuwarta? Mahmud ya ce, ni ne Hamid, domin ni na san zafinta, ni na san ciwonta, kuma ni ina fi kowa dacewa da Salma. Daidai nan kunnuwan Salma suka jiyo mata a lokacin da ta sauko falon za ta fita harabar waje ta shan iska, wai ko ta samu samun sauƙin abin da ke damunta. Ta rinka jin maganganun Mahmud ɗin tamkar saukar markaɗe. Wata irin masifaffiyar juya ta kwashe ta, ta saki wata irin ƙara a lokacin da ta juya, juyar ta watsar da ita ƙasa, ta kanta ya bugi tayis ɗin falon. Daga Mahmud har Hamid, wanda wuta ta gama ɗaukewa, suka juya. Gaba ɗayansu ba sa cikin hankalinsu. Ganinta a zube a ƙasa ya sa su nufarta suna duka a hankali, suka sa kuka tare da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillahi, masha Allah. Mu haɗu a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Domin jin yadda za ta kasance daga ni naku Abubakar Sadiq na Majuwan, mai son farin cikin ku a kullum da koyaushe, kuma shugaba ko in ce group admin na mu da masoyanmu. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama wurin na kalla dukkan mutanen mu da masoyanmu sun shigo cikin wannan labarin, wato gaisuwa na azumi tare da neman alfarma. Zan fara kamar haka. Alfarman da nake nema shine da Allah ku yi haƙuri da yanayin yadda group ɗin yake tafiya. Wato ba ma kamar baƙi da suke zuwa kullum ina nanatawa. To wasu ƙorafin su akan wai ba na tsayawa na kula su, koko a ce ko gaisuwa ne ta mutunci idan ba littafi zan tura ko kuma zan tambayi kuɗin wata. Eh, to na karɓi kuskure na, ku yi haƙuri ko hakan ta kasance bisa kuskure wanda bana da lokaci. Wato kuma ba wai lokacin ne gaba ɗaya na rasa ba, a'a, face dai kawai kun san sha'ani na ɗan adam, kuma sha'ani na rayuwa akwai ajizanci a ciki. Shi yasa, amma duk da haka ba zan gaza ba wurin cewa ku yi haƙuri ku gafarce ni. Wato hakan ya samu yana da nasaba ne, ba zai rasa nasaba da yanayin yadda ayyukan yayi yawa da kuma babu wani lokaci wanda zan koma online ina chatting. Amma don Allah da Annabi ku yi haƙuri kasancewar hakan. Saboda haka mu da masoyanmu, wato mu da masoyanmu A tare da mu da masoyanmu B, wato mu da masoyanmu 1, mu da masoyanmu 2. Kana da matan aure novice. To, matan aure novice, Mama Amir tare da Ashfat Potiskum, Malama Fatima Suleja, sai maman a lafiya tare da maman Sadiq, tare da Khadija S. Muhammad, wato Khadija Mina Naija, sai Yama Anti Zainab ko in ji yara da faɗa ta ita ma Naija. To sai maman Baby, wato Anti Maryam, sai maman Yusuf, wato Anti Fati, sai Anti Hadiza, sai Ummi Kabir, sai Ummu tare da Anti Sa'a. Wannan su ne mutanen matan aure na Vesco. To masha Allah, na gaishe ku sosai. Sai mutane mu da masoyanmu group. Mu da masoyanmu group, wato mu da masoyanmu A. Zan fara da Yahanasu Saudiya, wato group admin ta Saudiya, sai Adama Maman Amir, wato Adama ‘yar uwan Maman Amir, sannan kuma da Maturukum, sai Aisha Adam tare da Anti Hassana, sai Anti Bilkisu, wato Anti Bilki, su Anti Murja, su Fatima ƙarshe, su kuna da yawa, sunan ku ba zai kirgu ba. Sai mutanen Kaduna, sai Fatima wato Madinatu Maiduguri, sai Fatima Basiru, sai Fatima ita ma Maiduguri, sai Fatima London na ciki, ita ma Borno, sai Habiba FCT, sai Habiba Mina, sai Hanifa Niger, sai Hasina Gaidam, sai Hauwa M Yahaya, sai Hauwa Umar Bafulatana ko, sai Hindatu ‘yar uwar Rashida Donga Abuja Jalingo, ban sani ba Hindatu ina take. Sai Husaina maman Husaina Muhammad Mina, sai Jidda Lagos, sai Jimmai, sai Khadija Neja Wushishi Local Government, sai Kwara, mutanen Kwara State, sai Landi, to Landi na gaishe ki sosai, sai mutanen lafiya na Saudiya, wato ya ma sunanta? Na manta sunanki wallahi. Sai Latifa, Latifa kawar Anti Ruqayyah ga wata ko? To sai maman Nura Saudiya, sai maman Baby wato Anti Maryam, sai Maryam Maiduguri, sai Maryam Mustapha, sai Maryam Neja, sai Maryam Potiskum, sai Maryam Suleja, sai Maryam Yola, sai mata Samuel Mina, sai ya ma sunanta? Oyo Allah na manta wallahi. To sai Mina, sai Minal FCT, sai maman Abba. To maman Abba ya kwana biyu, ya kike, ya Abba kuma ya baban Abba. To sai maman Abdullahi, sai maman Affan Sokoto, sai maman Baby Ibadan. To maman Baby mun daɗe ba mu haɗu ba fa mutanen Ibadan. Sai maman Maryam Potiskum, ba zan gajiya ba wurin godiya sosai da ƙoƙarin da kika min, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji shi zai biya. Sai maman Maryam Kano, sai maman Momi Zaria, sai maman Salma Jalingo, sai maman Yasmin Katsina wato Keti, sai mutanen Jega, sai Nafisat Niger, sai Nana Khadija Keji, sai Ruqayyat Keti Katsina kenan, sai Sadiya A Bidda Niger, sai Sadiya El Gusau, sannan sai Sahurar Saudiya, sai Salamatu Yola, sai Salma. To anti Ummi kuke ce mata ko anti wa? Anti mama waye ma? Salma me ake kiran ki ma? To ni dai Salma na sani. To sai mutanen Saudiya wato maman Hanna'u, Haina'u ne ko? To sai yama? Oh my God, kai mutanen Saudiya nan sunan ku gagara na fa yake. Sai Shafa'atu Oyo, sai Sumayya. Oh Sumayya kika ce min layin ki ma ya samu damuwa ko na manta ma, to ban canza miki ba. Sai Sumayya Akwanga, sai Sumi Benin, sannan sai Talatu Muhammad Oyo, sai Ummi J Kano, Jafar kenan, sai Zainab, to malama Zainab, sai Anti Zainab Hajiya Hadiza, sai Zainab Ondo, Zara Yusuf Benin, sai Zinat Yawuri a mutanen Yawuri, sai Mimi Kwatano ko, sai Sha'awantu, yawa sai wannan yama sunanta, sai Maman Kabiru, sai Humaira Ibadan, sai Fatima ta Annabi, sai Maryam, sai ya ma sunanki? Oh my God, 080 7908, na manta sunanki kenan, ni sunan da na aje na kira ba za ki gane da ke nake ba. Sai Hindatu, Allah sarki Hindatu, a lalle hadda canza DP, shekara nawa DP nan ba canza ba, amma yanzu hadda canje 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 da na yi na yake canza kinki ko me oho, yanzu kuma me yazo miki na canje canjen DP. Sai Bilkisu Ahmad Sani, sai yama, oh ita ma na sa wani suna wanda ba sunanta bane, kuma ba zan iya kiranta da shi kai tsaye ba. To dai ga nan ban ki kamar haka, ƙarshen shine 4336, zaki gane kanki. Allah ya sa mu dace, wato Antifati maman Yusuf, Allah sarki Antifati. Sai Nusaiba, sai Ruqayyat, sai Nafisa, sai kuma maman dan Fulani, lallai kam maman dan Fulani, lallai. Sai Ummi Kabir, tab lallai ke ma mun daɗe ba mu haɗu ba, ko da yake na ga maganan kirana. Sai Sa'adatu, sai Fa'iza Saudiya, sai Zi Saudiya, sai Nafisa Saudiya, sai Maman Shahad Saudiya, sai ke Saudiya, ya ma sunanta? Oh, ni kan dama ba ni na ajiye ta ba. Ya hannun su ke kika ajiye ta, to saboda haka sunanta ban sani ba, amma dai ga sunanta kamar haka ko, ga layin ta ƙarshe shine 1417. To na gode sosai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi da irin kulawarku a gare ni. Don kun toshe kunnuwanku, kun kulle idanuwanku.
A kaina duk abin da na yi sai dai ku ɗaura ni a hanya. Na gode sosai saboda bazar ku nake taka rawa. Ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. To sai mu da masoyinmu sabo. Sai Aisha Musa Bida, sai Farida Usman, Fatima Basiru, sai Fatima, sai Firdausi Mina, Hajara Kogi, Kogi State, sai Hassana, masha Allah, sai kuma Hassana again, to Hassanan da yawa ai, sai Hauwa mai Haya, sai Husaina FCT, sai Khadija Aliyu, sai Khadija Benin, sai Kaulat Yola, sai Latifa Muhammad, sai Maryam Mustapha, sai Maryam Umar, sai matar da ta haka, matar mai gidana, Dr. Umar Jasawa, Taraba State Singer, wato mai waƙa na masu mutum biyu Gasol. Sai maman Anas Bali, maman Halima, sai maman Safiya Sokoto, sai maman Shuli Funtuwa, sai maman Zainab Zamfara, sai Nana Aisha, sai Rabi'a Abuja, sai Rahina Benin, Sadiya Abdullahi, Safina. Safina lafiya? Tunda na tura miki littafi baki buɗe ba har yau. To in ma kina lafiya, to in kuma ba lafiya ba Allah Ubangiji ya sauƙaƙa, domin ban san dai dalili ba, layin ki ne ya samu dama ko menene ban sani ba, kuma in na kira baya shiga. Sai Salma Neja, sai Saratu Kedi, sai Shamsiya Zaria, sai Ummi Abdullahi, sai Ummi Salma FCT, sai Zainab Hassan, sannan Zuwaira Umar. To wa'annan su ne mutanen da suke cikin mu da masoyanmu waɗanda Allah ya haɗa mu. To dama rayuwa haka take. Saboda haka kamar yadda na yi alkawari zan ba ku haƙuri gaba ɗayanku, wato saboda dama shi ɗan adam ajizi ne. To saboda ajizanci irin na ɗan adam shi yasa na gaza, amma yanzu da Allah ku yi haƙuri, insha Allah jifa jifa zan rinka shiga cikin group muna gaisawa. Ina jin uzuri, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna.